Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'ad. Jama'a kanmu da dawowa daga ɗan hutu da muka je, kar mu manta muna nan akan mawdu'in mu na girmama sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yarda malam yake mana bayani akan fuskoki da suke gwada yadda za a girmama sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu je ainihin hutu, malam, in ban manta ba, kana mana bayani ne akan ainihin daga cikin fuskokin girmama sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sanin girma da falalan waɗanda suka riko mana wannan sunnar zuwa gare mu.
Na'am.
Har malam ainihin zaka ba mu wasu misalai daga cikin zantuttukan malamai akan wannan, sai lokaci ya kai muka fita. To yanzu malam, insha Allahu zaka tashi mana akan daidai wannan, insha Allahu, bayanin malamai akan girmar waɗanda suka riko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa gare mu.
Na'am, to alhamdulillah, kamar yadda muka ambata mana Uthman, yana daga cikin fuskokin girmama sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine girmama ma'abota ita sunnan da kuma san su da kuma ƙaunar su da yi musu fatan alkhairi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
An rawaito maganganu da dama daga magabata waɗanda suke nuna ainihin wannan al'amari. Kaɗan daga ciki akwai magana da aka rawaito daga al-Imam Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, wanda ya rasu a shekara ta 161 kenan ko?
Thauri, na'am. Masha Allah.
Yake cewa idza balagaka an rajulin bil mashriq annahu sahibu sunna wa akhar bil maghrib, ya ce fab'ath ilayhi bis salam wad'u lahuma ma aqalla ahli sunna. Yace idan labari iso maka dangane da wani mutum yana can gabashin duniya cewa ma'abocin sunna ne, ko kuma ka ji labarin wani mutum wanda shi kuma yake can yammacin duniya shi ma ma'abocin sunna ne, ya ce to in za ka iya ka aika mishi da sallama da fatan alkhairi, saboda ka nuna so da ƙauna gare shi, sannan kuma ka mishi addu'a da fatan alkhairi.
Masha Allah. Masha Allah.
Ya ce ma aƙalla Ahlus sunna, ya ce Ahlus sunna sun yi ƙaranci, saboda ko a zamanin ɗan kallo na Malam Uthman, 'yan bidi'a sun yi taron dangi har taimakekeniya suke a tsakaninsu don su ci galaba Ahlus sunna, suna yaƙarsu, suna faɗa da su.
To. Na'am. Lallai sosai idan ka lura.
Duk mutumin da ya riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka ga ana ƙoƙarin tsangwamar shi.
Na'am. Lallai ko idan ka lura yanzu wani tahaluf ko kuma wani ƙawance da ke faruwa misali tsakanin sufaye da tsakanin shi'a, aka samu har maulidi da wasu tarukansu musamman a gida Najeriya, za ka samu sukan ɗan gayyaci juna haka a je, duk da idan ka kalli aƙidansu a ciki akwai waɗanda suka yi karo da juna.
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske sosai.
To amma kuma dai saboda sun yi muwajahar ahli sunna sai ka ga a nan gurin sun dawo sun haɗe kansu.
Gaskiya ne. To kaga wannan yake nuna mana ya kamata ma'abota sunna su zama a kodayaushe masu taimakekeniya a tsakaninsu, masu girmama junansu, masu ba da kariya ga junansu saboda ƙarancinsu.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe. Na'am.
Kuma wannan ita ce sunnar shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
A haka ya rayu. In ba mu manta ba, farkon aiko shi ya fuskanci irin wannan tsangwama.
Sosai.
To haka su ma mabiyan sunnar shi a tsawon tarihi sun fuskanci irin wannan tsangwama. Malaman sunna sun fuskanci, akwai da yawa waɗanda suka rasa rayuwarsu a kan hanyar wato isar da sunnar Manzon Allah sallallahu da bata kariya. Akwai wanda aka ci mutuncinsu, aka muzanta musu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu irin al-Imam Ahmad, wace irin wahala ce bai sha ba kawai akan dogewa da yi akan tabbatar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi fitinar da aka fi saninta da fitnat khalqil Qur'an, lokacin da al'umma suka samu kansu a cikin wani yanayi na kunci, aka samu wata wannan bid'ar ta yi kamari ta siffanta alkur'ani da cewa halitta ne maimakon a siffanta shi da cewa magana Allah subhanahu ta'ala ce.
Babu gaskiya wannan ya sallallahu alaihi wasallam. Khalqul Qur'an. Na'am.
Aka riƙa tilasta mutane akan sai sun ƙudiri wannan aƙidar, ko suna so ko ba sa so, aka fitini mutane ƙwarai da gaske.
Lalle kuwa, lalle ko ba sa so, har ma wasu daga cikinsu sukan yi ainihin shagube su yi tauriya.
Wasu suka ma sukan yi shagube, wasu kuma dai aka tilasta musu din saboda azaba da wahala da suka sha suka amsa ba tare da sun yi imani da abin ba.
Allah sarki.
Amma al-Imam Ahmad saboda tabbatuwa da kafuwa akan sunna haka ya jajirce, an kulle shi a gidan bursuna, an mushi duka, haka ake fito da shi a mushi bulala,
Subhanallah. Kaga dattijan malami irin wannan.
haka ya sha wahala, amma duk da haka haka ya jajirce, wannan bai sa shi ya yi rauni ba. Shi yasa ake mishi laƙabi da Imamu ahli sunnati wal jama'a, ma'ana imamun ahli sunna, limamin jagoran ahli sunna, saboda a lokacin shi shine wanda ya tsaya ya jajirce ba wa sunna Kariya.
Ahli sunna. Allah sarki. Masha Allah. Kuma ya cancanci hakan malam.
To don haka ƙwarai da gaske, don haka girmama waɗannan mutane alama ce ta girmama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Hasali ma malam, idan muka yi tunani, kila Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗan yi bayani akan su girman wa'annan mutane da suka zo bayansa. Domin in muka tuna da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam kila da yake cewa fiyayyin mutane su ne wanda suka, na'am, aiwa,
Ƙwarai da gaske, khairul quruni qarni ko khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum.
yawwa. To kaga nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada girman wa'annan mutane.
Ƙwarai da gaske sosai.
To malam, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am, baya ga wannan har ila yau Malam Uthman akwai maganar al-Imam Abu Ayyub as-Sakhtiyani, Ayyub Ibnu Abi Tamima as-Sakhtiyani, wanda shi ma bijimin malamin sunna ne, yana daga cikin manyan malaman hadisi.
To na'am, na'am, Sakhtiyani, na'am.
Yake cewa inni la ukhbara bi mauti ar-rajul min ahli sunnati fa ka'anni faqadtu ba'd a'dha'i.
Allahu akbar.
Yace so da yawa akan bani labarin mutuwar wani mutum daga cikin ahli sunna, ya ce sai in ji kamar na rasa wani sashi ne daga cikin sassan jikina, kamar na rasa wata gaba ne daga cikin gaban jikina.
Allah.
To idan ka duba wannan maganar, idan muka duba wannan maganar da mu da masu kallo, wannan tana nuna mana irin ƙauna da kuma da taimakekeniya da san juna da tausayin juna da yake tsakanin Ahlus sunna wal jama'a.
Wallahi sosai da ke tsakanin ahli sunna. Kenan wani al'amari dai ƙarami ba zai iya sa su rabe su zanto haza firaqu baini wa bainika akan wani abu da.
Kwarai da gaske sosai kuwa, Ahlus sunna ma'abota sunnar manzon sallam ba a san su da rarrabuwar kai ba, an san su ne da ƙaunar juna da tausayin juna da san haɗin kai.
Na'am.
Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon siffantuwa da waɗannan kyawawan sifofi na Ahlus sunnati wal jama'a.
Amin. Amin, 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 amin malam. Amin malam, amin malam.
Na'am,
Lalle gaskiya yan uwa, idan muka lura da abin da yake faruwa musamman a gida a ƙasanmu, za mu ga cewa wani al'amari ƙarami sai ka ga ya sa misali ahli sunna da ahli sunna duka ana tutiyar ahli sunna, amma kuma ana ta rikici, ana ta ɗabbaka ayar haza firaqu baini wa bainika akan Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu.
sosai, amma ana ta rikici a tsakani. Lallai wannan abun bakin ciki ne. Subhanallah. To Allah ya tsare. Na'am.
Na malam, har yanzu dai ainihin muna kan fuskoki da suke gwada girman sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A karatunka na baya ka ambata mana cewa bayan ganin girman waɗanda suke riko da sunna, sannan kuma akwai shi kanshi mutum ya riƙa jin daɗi lokacin da sunna take yaɗuwa.
Na'am. Ƙwarai sosai, wannan ita ma alama ce daga cikin alamomi da suke nuna girmama sunna da kuma dangantuwar mutum ma zuwa ga ita kanta sunnar.
Ban san ko na
Shine ya zama yana farin ciki, yana murna da yaɗuwa ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Al-Imam Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin ainihin suratu Yunus, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un.
Na'am.
Ƙarƙashin wannan aya al-Imam Ibn al-Qayyim yake cewa qaddarat aqwalus salaf ala anna fadlallahi wa rahmatihi al-islam was sunnah.
To kenan ba kamar yadda ake fassara shi ba ainihin a gida ake cewa ainihin shine farin ciki da haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yin ainihin maulidi dangane wannan.
Maulidi. To wannan ba mu san ina suka samu wannan tafsirin nasu ba. Shi dai al-Imam Ibn Qayyim gashi ana yana cewa maganganun salaf magabata na ƙwarai kenan. In aka ce salaf kai tsaye yana tafiya ne ga kan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tabi'ai, wannan ba saɓani akai.
Na'am.
Sai kuma wasu da suke ganin hawan da suka zo bayan su ma da kyautatawa daga cikin malamai, su ma duk sun shiga cikin salaf. Amma asalin kalmar salaf tunda ma'ananta a larabce shine mutumin da ya gabace ka. Da kuma malaman musulunci suna danganta wannan kalma ne zuwa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tabi'ai, musamman da kuma atba'ut tabi'in, waɗanda dai suka zo a waɗannan karnonin guda uku da manzon Allah sallam ya bayanin cewa su ne mafifitan ainihin zamani.
Sallallahu alaihi wasallam. Su dai wayannan qurunul mufaddala. Karni. Na'am.
Yake cewa to maganganun su sun kewaya gaba ɗaya wurin bayyana cewa ma'anan falalar Allah subhanahu ta'ala da kuma rahamar shi da Allah ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, ma'ana ka ce musu da falalar Allah da rahamar shi ne ya kamata a ce kun yi farin ciki kuma kun yi murna. Yake cewa ma'anan falalar Allah da rahamar shi a nan shine al-islam wa sunna, musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kwarai da gaske. Yace wa ala hasabi hayatil qalb yakunu farahuhu bihima.
Kenan.
Yace gurgudar rayuwar zuciyar mutum, farin cikin shi da kuma annashuwar shi da jin daɗin shi dangane da addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kasance. Idan ka ga mutum yana farin ciki, yana murna, yana jin daɗi, yana godiya ga Allah a bisa kasantuwar shi musulmi, kuma yana jin daɗi, yana farin ciki A bisa kasancewar shi ahli sunna, mai bin sunnar manzon Allah sallam, to wannan alama ce da take cewa akwai imani a zuciyar shi, kuma zuciyar shi rayayyar zuciya ce.
Na'am. Lalle kenan malam, in na fahimce ka, wannan shi kanshi ainihin san sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gadarwa zuciya rayuwa.
Kwarai da gaske, sosai kuwa.
Masha Allah, masha Allah.
Ya ce wa kullama kana arsakha fiha kana qalbuhu ashadda fiha, kana qalbuhu ashadda fiha, ashaddu farhan afwan. Yace yake cewa duk sanda mutum ya daɗa kafuwa a cikin sunna, ya ce to a lokacin zuciyar shi kuma za ta fi tsananin farin ciki. Domin duk sanda mutum ya san sunna yake daɗa nisa a cikinta, musamman in yana karatu, yana karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana bibiyan maganganun malaman sunna, to a lokacin zai ƙara jin shi yana ƙara kusantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi.
Kuma duk sanda mutum ya ji ya kusanci manzon sallallahu, lokacin zai ji farin ciki ƙwarai da gaske.
Zai ƙara jin natsuwa da farin ciki sosai.
Saboda duk sanda mutum zai karanta wani hadisin manzon sallam, mafi ƙarancin alkhairin da zai samu shine zai yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Lalle wannan shi ko yake nuna cewa lalle wayanda suka fi yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati su ne masu mabota hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu riko da sunna.
Ƙwarai da gaske, su ne ma'abota sunna, su ne masu karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na lalle.
Kuma manzon sallam ya yi bayani a cikin hadisi cewa mafi kusanci daga cikin mutane zuwa gare shi shine wanda suka fi mishi salati, ko aktharuhum salatan alayhi.
Wanda ya fi yawaita, na'am, salatan alayya. Kaga malam, ko in ka lura ko zaman nan da muka yi, ai malam kayi sallallahu alaihi wasallam ya fi so a irga insha Allah.
Gaskiya ne, to muna fatan Allah ya ba mu ladan salatin.
Amin, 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 amin malam.
Ibn Qayyim alaihi rahmatullah ya ci gaba da cewa hatta innal qalba la yanqusu farahan idza bashara ruha sunna. Yace wato zuciyar mutum kai ka ce za ta tashi ta taka rawa saboda farin ciki idan ya zama ruhin shi yana mubashara kuma yana kusantar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda irin daɗi da zai ji.
Masha Allah.
Kuma ka lura da kyau Malam Usman, ko yau ne ko majalisi ne ake karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu misali ka samu wani majalisi da ake karanta littafin Sahihul Bukhari, ka samu malamin sunna ya ɗauko Sahihul Bukhari yana karanta hadisan ciki yana ma mutane sharhi, wallahi in ka zo na auren sai ka ji wata natsuwa ta daban
Sallallahu alaihi. Sosai sosai. Kuma malama, idan ka lura, ai misdaƙan da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam dama, wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah
sosai kuwa. Yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim sakina.
nazalat alaihim sakina. To kaga wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, alamominsa ne mutum yake ji a cikin ainihin wannan.
Sosai kuwa, ƙwarai sosai. Yace ahzana ma yakunu nas wa huwa mumtali'un amnan akhwafa ma yakunu nas. Yace a duk lokacin da mutane za su zama suna cikin baƙin ciki, suna cikin damuwa, to shi a lokacin zuciyar shi za ta tana cikin cike, tana cike da natsuwa da farin ciki.
Na'am. Yana cikin walwala da farin ciki da natsuwa.
Saboda me?
Masha Allah.
Saboda shi ko da yaushe yana da yaƙini akan abin da yake kai.
Yana da yaƙini akan abin da yake kai. Masha Allah.
Ko yaushe yana karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana jin irin wato karantarwar da manzon sallam yayi, irin kwantar da hankalin da manzon sallam yayi ga mumini, kuma yana jin irin tanajin da Allah subhanahu wataala ya ma bayin shi muminai idan suka kyautata ayyukansu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan sai ya gadar mishi da natsuwa da kuma kwanciyar hankali.
Masha Allah. Kuma kaga irin wannan ma dole mutum ya zanto yana jin irin wannan, saboda yana jin gashi yana karanta abin kaman babu wani wasita tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai da gaske, sosai sosai,
Kawai ya ji abin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya mishi wani canji na nassin ko kuma wani abu. A'a, yanda annabin ya faɗa haka ya ji shi kuma haka ya ɗauka.
ƙwarai da gaske, tabbas.
Allah ya saka da alkhairi malam da wannan bayani da ka mana.
Fa amin.
Sannan kuma kamar yadda malam ya ambato mana ainihin wannan malami Ibn al-Qayyim, kamar yadda muka sani malami ne wanda ya yi fice a gefen abin da ya shafi abubuwan da suka shafi tsarkakar zuciya.
Ƙwarai da gaske.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi malam.
To amin wa Usman.
Har yanzu malam za mu je nukta ta gaba a cikin abubuwan da ka ambata mana a darasin baya, na cewa ainihin daga cikin fuskoki da suke gwada girmama sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zanto muwalat, soyayya da ƙiyayya da taimakekeniya duka ana yi ne domin ita kuma a cikinta.
Ƙwarai da gaske, wannan shi ma alama ce mai girma, kuma tana ɗaya daga cikin fuskoki da suke nuna girmama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama mutum ƙaunar shi da soyayyar shi da yake yi ga mutane da kuma ƙiyayyar shi da yake yi ga mutane ba yana gina su ne a bisa san rai ba, yana gina su ne a bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Gwargwadon riƙon mutum ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon san shi da ƙaunar shi da zai riƙa yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya zama gwargwadon Rashin riƙo da kuma ko in kula da faɗa da sunna, da faɗa da mutum yake da sunnar manzon sallam, to gwargwadon kin shi da zaka riƙa yi.
Mm. Na'am.
Ma'ana duk sanda mutum ya zama yana riƙo da sunnar Manzon Allah sallam, yana ba da gudunmuwa gare ta, yana ba da kariya gare ta, to a lokacin ya zama wannan mutum yana da wata ƙauna ta musamman a cikin zuciyarka.
Mm. Na'am.
Haka kuma duk sanda mutum ya zama yana ƙiyayya, yana adawa da sunnar Manzon sallam, to ya zama kai ma kana ƙin shi saboda ƙin da yake ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Ko wannan malam shi zai sa mutum ma ya iya tuna wani nasi da yawanci ana karantawa kila a makarantunmu ko na dare ko kuma makarantu haka ko kuma zauruka a cikin littafin Ahlari, wa an yuhibba lillah. In za ka so mutum, ka so mutum dan Allah.
Sosai kuwa, ƙwarai da gaske,
In kuma za ka ƙi shi ma, ka ƙi shi dan Allah. In za ka yi fushi da shi, ka fushi da shi, shi ma duka dan Allah.
sosai kuwa, sosai.
Wato dai na fahimci malam, duk wani abin da ya shafi soyayya da kuma wata ƙiyayya, ya zanto mizanin da mutum za ka ɗora mutum a kai shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, auna shi, yawwa, shine sunnar manzon sallam. Shi yasa
Yawan yadda ya so sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda za ka so shi, yadda ya ƙi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka kuma za ka ƙi shi, ka nisance shi.
ƙwarai da gaske haka za ka ƙi shi. Kuma manzon sallam a wani hadithin ya bayyana cewa wannan yana daga cikin mafi wato ƙarfi daga cikin wato ginshiƙan addinin musulunci.
Na'am.
Ya ce min awthaqi ural iman al-hubb fillah wal bughd fillah.
Mm. Na'am.
Yana daga cikin wato igiyoyi na imani masu ƙarfi shine soyayya don Allah da kuma ƙiyayya don Allah.
Kiyayya don Allah sosai.
Kada ya zama kana ƙin mutane ne saboda wani al'amari na duniya.
Mm.
Ya zama mutum zai ta saɓan Allah, ya ta shargoliye shi, amma ba za ka taɓa ƙin shi ba.
Mm. Mm.
Ma'ana mutum ya ta saɓa wa Allah, ya ta ayyukan zunubai, amma ba za ka taɓa ƙin shi ba sai idan ya zama wani saɓani ya shiga tsakaninka da shi.
Mm. Mm. Masha Allah.
Wannan ya nuna cewa mutum yana da raunin imani. Amma ya zama mutum yana baƙin ciki ne, yana adawa da mutum ne idan ya zama yana faɗa da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi.
Mm. Mm.
To wannan shi yake nuna cewa yana yin abin nashi ne don Allah.
Kaga ba so ba ne na wani kabilanci, a kabilar mu ɗaya ko kuma a'a anguwan mu ɗaya, yaran mu ɗaya, garin mu ɗaya, duk ba shi ba ne.
Yawwa, ƙwarai da kabilan mu ɗaya ko yaren mu ɗaya ko garin mu ɗaya, wannan duk ba shi ba ne abin dubawa.
Mm.
Mizanin shine ya alaƙa shi take da Allah, ya alaƙa shi take da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya alaƙa shi take da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine abin dubawa. Shi yasa zai yi kyau a nan mu karanto ainihin wata magana ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah.
Na'am. Amin.
Yake cewa fala yuntasaru li shakhsin intisaran mutlaqan amman illa li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Mhm. Sallallahu alaihi wasallam.
Yace ba a wato ba da kariya ga wani mutum, cikakkiyar ba da kariya, ya zama mutum ya sadaukar da rayuwar shi don ba da kariya 100% ga wani mutum, ya ce sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi ne masumi.
100%. Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mm. Lalle shi ne ba a tunanin wani kuskure zai iya fitowa daga wurin shi lalle.
Yawwa, amma duk wani mutum ya zama kana ba shi kariya ne, kana goya mashi bayani gwargwadon abin da ya na daidai, gwargwadon dacewar shi da littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yawwa, duk sanda ya saba ma littafin Allah subhanahu ta'ala, ya saba ma sunnar Manzon Allah sallam, to zaka saba mashi a daidai wannan gaba.
Mm. Mm. Lalle.
Wannan shine adalci.
Ba maganar makauniyar biyayya kenan.
Yau babu maganar makauniyar baya dan shehi na ne ko malami na ne shikenan duk abin da ya faɗa daidai ne, ko kuma duk abin da ya aikata daidai ne.
Na'am. Mm.
Wannan kuskure ne.
Eh.
Manzon Allah sallam shi kaɗai ne yake da wannan haƙƙin, shi kaɗai ne ma'sumi.
To Allah ya kiyashe mu. Allah ya kiyashe mu. Mm.
Ibn Taymiyyah ci gaba da cewa wala li ta'ifatin intisaran mutlaqan amman illa lis sahabati radiyallahu anhum ajma'in.
Mm. Mm.
Yace kuma ba a ba da goyon baya da kariya ga wasu mutane, wasu al'umma, sai ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kaɗai.
Mm.
Saboda majmu'in su, su ma ijma'in su in suka haɗu akan abu, shi ma wannan ijma'in shi ma kuskure bai yiwa ya afka a cikin shi.
Mm. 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 Alhamdulillah. Masha Allah.
Don haka ijma'in su yake zama hujja a addini. Duk abin da sabon manzon Allah suka yi ijma'i, suka yi ittifaki akai, to wannan abin a ainihin ya zama hujja.
Mm. Mm.
Don haka sabon manzon sallam su ne ya kamata a ce mutum ya ba da rayuwar shi kacokat wurin kare su, wurin ainihin kiyaye mutuncinsu da ƙimarsu.
Masha Allah. Lalle ma musamman.
Amma duk wanda ba sabon manzon sallam ba, dan an taɓa mutuncin shi, kada ya zama a shirye kake dan an taɓa wani shehinka ko wani kakanka ko wani naka, za ka tada jijiye wuya.
Mm. Ka ce za a mutu akan. Na'am. Mm.
Amma kuma za a taɓa sabon manzon sallam ko a taɓa annabi sallam ko gezo ba za ka yi ba.
A taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko sahabban Annabi. Kaga zahiri kuma muna ganin irin waɗannan abubuwan suna faruwa mana a gida sosai malam.
Wannan alama ce ta raunin imani, wanda haka yana yawan faruwa Malam Usman.
Gashi nan zaka ga ana ta zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sosai, ko a rigar shi.
Za ka ga mutum ne za a ci mutuncin manzon Allah sallam, a ci mutuncin iyalin shi, A ci mutuncin sahabban shi, amma ko a jikin shi.
Amma yau aka ce shehi wani aka taɓa.
Amma da an taɓa wani shehin shi ko kuma aka taɓa wani kakan shi ko mahaifin shi ko dai wani abu da ya shafe shi, nan da nan za a garin shi ya ɓaci, ya hayyako.
To Allah ya kiyashe mu, duk da dai cewa
Wannan yana daga cikin raunin imani. Don haka a so da ƙauna a bisa sunnar manzon sallam shine abin da ya kamata, shine ya kamata ya zama mizani, ya zama ma'aunin auna mutane.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin amin. To malam, Allah ya saka da alkhairi da wa'annan ainihin abubuwa da ka ambata mana. Gaskiya karatu ne mai faɗi wanda malam ya ainihin ba mu shi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da shi. A nan malam za mu tsallaka zuwa ga wata nukta. Nuktar ko ita ce, misali a nan gurin bayan mutum ya fahimci wa'annan fuskoki na girmama sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Duk da cewa a baya malam ya yi bayani akan cikin fuskokin girmama sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine akwai girmama waɗanda suka riko sunnar, suka riko sunnar.
Ita sunnar. Na'am.
To malam, har yanzu dai su kansu waɗanda suka riko sunnar ya kamata su zanto mana wani abun koyi.
Ƙwarai.
Yaya suka yi su ma wurin girmama sunna?
Na'am. Tabbas musamman a kodayaushe kamar yadda muke faɗa, in muna magana waɗanda suka riƙo sunnar manzon sallam kuma abota sunna, mutane na farko da za su shiga cikin wannan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Don haka duk misalin da za mu bayar yawanci da su za mu fara bayarwa.
Na'am.
In ya so daga nan kuma ba mamaki mu kawo misali da wasu waɗanda suka biyo bayan su kamar tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka zo bayan su daga cikin magabata na ƙwarai sun bi hanyoyi mabambanta wurin girmama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Daga ciki akwai ƙoƙarin ɗabbaka ita wannan sunnar da kuma aiwatar da ita a rayuwarsu ta yau da kullum, da kuma sallama mata da miƙa wuya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wannan hanya ta farko kenan.
Masha Allah.
Za mu faɗe su a dunkule, in ya so sai mu zo mu bi su ɗaya bayan ɗaya kuma mu sharhi a kansu.
Na'am. Eh, kamar yadda muka yi a baya a fuskokin girma sunna.
Yawwa. Sannan banda wannan akwai kuma kasantuwarsu masu tsanani, masu tsanantawa wurin ba da kariya ga ita sunnar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma raddi ga duk mutumin da ya yi yunƙurin sukarta ko kuma ainihin bijire mata.
Na'am.
Su ba sa tsanantawa, ba sa yin zafi akan mutuncinsu ko kuma wani abin da ya shafi rayuwarsu ko kuma wani abu nasu na kansu.
Wato ba sassauci akan
Amma idan aka taɓa sunnar manzon sallam, to fa a nan ba sauƙi, babu zaman lafiya.
To a nan ne zaka ga zafi. Eh, lalle.
Yawwa, wannan yana daga cikin misalan da za mu bayar a kai.
Masha Allah. Na'am.
Sannan daga ciki akwai kuma wato yadda suka kasance suna girmama hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da za su ambaci wani hadisi, za su rawaito wata magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to suna jinjina wannan al'amari, ba sa ɗaukan shi a matsayin abu mai sauƙi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Saɓanin mu yanzu zaka ga mutum abu ne mai sauƙi kawai mutum ya ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza.
Mu adi kawai ana ɗauka. Ce wallahi subhanallah, Allah ya kiyashe.
To wannan hanyoyi guda uku duk za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, Malam Usman, mu ba da misalai a kai.
Na'am.
Bari mu fara da hanya ta farko da muka kawo, shine wato a bin ita sunnar da kuma sallama mata da miƙa wuya zuwa ga umarnin sunnar manzon Allah sallam.
To. Taib. Zuwa ga na'am.
Babban misalin da za mu fara da shi shine abin da ya faru daga muhajirin, mutanen Makka kenan, waɗanda suka yi hijira daga garin Makka suka koma zuwa garin Madina.
To zamanin sahabbai kenan.
Tun zamanin sahabbai kenan.
Na'am.
Yawwa, to wannan aiki da waɗannan bayan Allah suka yi babban abin buga misali ne wurin biyayya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya umarce su da su yi wannan hijirar su koma garin Madina.
Sallallahu alaihi wasallam. Kaga duk da a Makka aka haife su, a nan suka yi rayuwarsu, a nan suka tashi, nan ne garinsu, 'yan uwansu da arzikinsu duka a wurin yake.
Ƙwarai da gaske sosai, nan ne garinsu, duk wani arziki nasu da a nan yake. To amma kai tsaye waɗannan mutane daga lokacin da manzon sallallahu ya umarce su su hijira, ba wata tantama da suka yi ko kuma wani shakku, haka suka tattara ina su ina su suka bar garin Makka suka koma garin Madina.
Eh. Masha Allah. Kuma ma malam abu wani abu
Suka bar duk wani abu da suka mallaka, suka bar wasu ma suka bar iyalansu da 'ya'yansu, duk suka tafi.
Wani abun lura ma malam, wani zai ce a'a ai saboda a lokacin an takura musu ne shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira. Bal zaka samu akwai wanda shi ya fi ƙarfin a takura, musamman irin su suna da gata amma kuma amma duk suka tafi.
Ƙwarai da gaske akwai waɗanda suke da gata, waɗanda suke da dangi da za su ba su kariya, amma duk da haka suka fifita umarnin manzon Allah sallam akan wannan jin daɗin da suke ciki na garin Makka, suka hijira suka koma garin Makka.
Lalle wannan lalle misali ne mai ƙarfi.
Sannan daga ciki, na'am, daga cikin misalan da za mu ƙara bayarwa shine abin da ya faru lokacin da aka canja alƙibla. Kamar yadda muka sani a farkon musulunci musulmai sun kasance in za a yi sallah ana fuskantar Baitul Maqdis ne, masallacin Qudus kenan, nan ake fuskanta.
Na'am.
To daga baya Allah subhanahu wataala ya saukar da ayoyi cikin suratul Baqara, ya umarci manzon Allah sallam da ya canja alƙiblar shi zuwa ɗakin Ka'aba, cikin faɗin shi qad nara taqallubu wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram.
Sallallahu alaihi wasallam. تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. نعم.
Akwai hadisi da ya zo daga manzon sallam daga wanda Ibn Umar ya rawaito cewa wata rana mutane sun kasance suna sallah a masallacin Quba, sai wani mutum ya zo musu suna cikin sallar, ya ce musu ai an umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya canja alƙiblar shi daga Baitul Maqdis ya koma ɗakin Ka'aba.
صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم.
Nan take suna cikin sallar sai suka juya suka fuskanci ɗakin Ka'aba. Ba wata tantama da suka yi ko shakku, tunda umarni ya zo daga manzon sallam, to babu wani maganan kuma sauran jira.
Shikenan kawai babu wani magana, a'a to bari mu idar da wannan.
Eh, bari mu idar da sallar tukunna sai mu ji ya aka yi, me dalilin da babu wannan.
Eh, masha Allah, babu wannan, aka juya.
Kawai kai tsaye ana faɗa musu cewa ai ga abin da manzon sallam ya ce, to kawai nan take suka juya suka ainihin fuskanci ɗakin Ka'aba.
A'a, to malam, kamar ka ce a ciki a masallacin Quba. To kuma malam, idan muka lura mu kamar masu mazauna Madina, akwai wani masallaci da ake ce masa Qiblatain.
Eh, qiblatain shi. To akwai riwaya ta tarihi da ake rawaito cewa shi ma wannan al'amari ya faru a masallacin a Qiblatain wanda ake kiran shi Masjid Bani Salima kenan.
Wato aiwa, ya iya yiwa wato kissan ta faru a guri biyu.
Eh, yawa ta iya yiwa kissa ce guda biyu ta faru, wallahu a'lam.
Na'am. Tayyib. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am, sannan baya ga wannan Malam Uthman, wani misali kuma shi ma da za mu ƙara bayarwa na irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kasance masu miƙa wuya ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine abin da ya faru a kissar haramta giya wanda Anas ibn Malik ya rawaito, yake cewa a lokacin da aka haramta giya, nan take ya ce mutane sun ɗaura tukwane manya da ake dafa giya a ciki a garin Madina.
Gaskiya. Gaskiya. Na'am.
Ana jira kawai a sauke, kawai sai umarni ya zo cewa an haramta shan giya.
A ci gaba da sha'ani.
Ya ce nan take mutane suka riƙa kifar da waɗannan tukwanen, aka riƙa an tayar da giya. Ya ce haka giya sai da ta riƙa kwarara akan titunan garin Madina, saboda yadda mutane suka amsa wannan umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ta dinga kwarara kawai.
To kaji waɗannan misalai guda uku da muka bayar, ina ga ko a iya nan muka tsaya yana nuna irin yadda sahabban manzon sallam.
To. To eh lallai malam, ina ganin ma ganin cewa lallai yanzu idan muka lura lokaci ya kawo jiki, dole za mu tsaya akan waɗannan misalai insha Allahu. Malam, ga duk da cewa ga shi dai ka koro mana karatu sosai, amma lokacin namu ba zai ba mu dama ba, lokacin yana ɗaga mana hannu. Saboda haka 'yan uwa masu sauraron mu da masu kallon mu, za mu dakata a nan wurin insha Allahu, sai a shirinmu na gaba za mu ɗora insha Allahu, za mu sake gayyato malam ya zo ya ɗora mana ga a inda ya tsaya.
Na'am.
Kafin haka, a madadin ni da ku masu sauraro, muna godiya ga malam. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Allah ya sa wannan aiki da ya yi ya sanya shi a cikin mizanin ayyukan shi na alkhairi. Kafin lokacinmu na gaba, naku ne Usman Abubakar Salih Baban Waliya yake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لقد